Ke sauraro haka duka ya kasance cikin ilimi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an aliman aw muta'alliman aw musmi'an aw muhibban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kasance kai malami ne, duk abin da ka tashi kana yi ka san fanninsa, ka san matsayinsa, ko halal ne ko mustahabbi ne ko wajibi ne, duk ka san shi. Aw muta'alliman, ko ka zama almajiri mai karatu. Aw musmi'an, ko ka zamanto mai sauraron karatu. Aw muhibban, ko ka zamanto mai yawan son tambaya akan addininka. Yace to wala takun ilhamis, kar ka zama na biyar. Fatuhla, ka halaka. Waye na biyar? Ba malami ba ne, ba almajiri ba ne, ba mai tambaya ba, ba mai sauraro ba. Kaga ya zama me? Ya zama mutum mutum, dabba dabba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sa'an nan za ka ɗora, ka ɗora da gaskiya. Duk abin da za ka yi, gaskiya ya maka jagora. Kada a same ka, ka san wani mutum hawainiya ne, yana cikin jama'a daban yake, in shi kadai daban yake, in ya shiga cikin wasu jama'an da ba jama'arsa ba daban yake. A ka zama mai kaifi ɗaya, don ba ka san ina ne Allah zai zare rayuwarka. Ka san inda Allah zai zare rayuwarka? A rashin sanin inda Allah zai zare rayuwarka, kuma ka yi ƙaunan cewa duk sanda Allah ya aiko mala'ika mutuwa ya same ka akan yaƙini. Sa'an nan za ka ɗora, ka ɗora da haƙuri. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Ka samu ihsani, ka kyautata. Sa'an nan Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Kaga ka shiga cikin masu haƙuri wanda Allah yana tare da kai. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala cikin wasiyyan da ya yi mana ya ce wa tawasau bil haqq, sai ya ce wa tawasau bis sabr. Ana maka wasiyya kai mumini ka zamanto akan gaskiya, al'amarinka zai yi sauƙi. In an cuce ka ma, don alfarman gaskiyan da kake a kai, Allah zai kwato maka haƙƙinka. In kai ka cuci wani ma, don tsananin tsayuwanka da akan gaskiya, Allah zai kawo sauƙin yadda Allah zai cire haƙƙin wani da ka zalunce shi tun baka je lahira ba. Domin dukkan sifofin annabawa da za a ba da siffansu sa an ce musu asidiku, gaskiya. To gaskiyan nan da haƙurin nan shine ƙololuwan imanin ɗan adam. In baka yi haƙuri ba za ka yi sallah, in baka yi haƙuri ba za ka yi azumi, in baka yi haƙuri ba za ka riƙe iyali, in baka yi haƙuri ba za ka yi gaskiya wajen kasuwanci, in baka yi haƙuri ba za ka je aikin haji. Duk wasu ayyukan alkhairi gaba ɗaya, gaskiya shine a haƙuri shine jagoransa. In baka yi haƙuri ba, ba za ka bar sabo ba. Haƙuri ne za ka yi ka danne zuciyanka, ka yi haƙuri ka bar sabon Allah. Haƙuri ne za ka yi ka danne zuciyanka ka yi aikin alheri. Saboda haka sai haƙuri jagoran aikin alheri ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, abu na gaba a daidai ranakun nan da watannin nan masu alfarma, kada mu yi wasa da addu'a. Kada mu yi wasa da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a mukhul ibad. Addu'a ɗin nan shine romo ko ɓargo na ibada gaba ɗaya. To saboda haka kar mu yi wasa da addu'a. Allah ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Sai ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lallai masu girman kai ba sa addu'a, to da sannu za su shiga jahannama kuma su dawwama har abada. Allah ka tsare mu. Don haka kar a yi wasa da addu'a. Kun san dalilin da na kawo wannan?
Kun san muna jajiberin shekaran zaɓe na siyasa, kuma kun san hargitsi da hayaniyan da yake ciki. Balle ma siyasan bana ko na baɗi, ina ga ba mu taɓa fuskantar siyasa mai sarƙaƙiya irin wannan ba. To in ba addu'a ba, ba mu da mafita. Mu damuwarmu wanda zai tsare mana addini, ya tsare mana mutunci, ya tsare mana lafiya, ya tsare mana dukiyarmu, ya yi mana ayyuka na ci gaba. Wannan banda wannan ba mu da damuwa da ɗan siyasa. Kuma 'yan siyasan zamanin nan, wanda ya samu ɗin tara dukiya yake tattali, ya tara dukiya na fitan hankali. Saboda me? In lokacin da bukatansa ya taso ya yi muku biyan kaza don bukatansa ya biya. Mun ga alamomin ko ba mu gani ba? Ko sai an zo an ƙwanƙwasa kanka kanka gane? Baka gane ba? Dukiyan da ya kamata a yi wa ƙasa aiki, a yi wa ƙasa hidima da shi, ba mu san tana nan a Najeriya ba sai da za a yi zaɓen fidda gwani. Za ka ga mutum yana neman a zaɓe shi a fidda shi gwani a siyasa kawai. Waya Allah zai ci na gaba ko ba zai ci na gaba ba, sai ka ga dukiya, kuɗi yana fitowa ɗanye shatab, babu lissafi. Kuma ga ƙasa na nan a bushe, talakawa suna wayo Allah. Amma a dunkulan miliyan 1 a bawa mutum ɗaya. Saboda me? Saboda ya biya masa bukatansa kawai. Jama'a, me amfani irin waɗannan 'yan siyasa a wajenmu? Idan mun haɗa abin nan, haɗa wato tunani da fahimta, cif cif muka koma wa Allah da addu'o'i, wallahi Allah zai canza mana su kaf, ya kawo mana na ƙwarai. Ba ruwan Allah. Kana ga dama, kai mai kuɗi ne ko kai ɗan boko ne ko kai ɗan siyasa ne ko ka tara dukiya ko za ka wulaƙanta al'umman annabi, Allah na da iko kawai a ce yau ka mutu. Akwai labarinka? Akwai dabarunka? To Ubangiji Allah ya samu koma gaba ɗaya, gaba ɗaya mu maza da mata, tsofi da matasa, masu da hali da mara hali, malamai da almajirai, dukkanmu gaba ɗaya Allah ba mu ikon komawa ga Allah. Ya biya mana wannan buƙata, ya canza mana duk bara gurbin ɗan takara, ya kawo mana na ƙwarai wanda zai kai mu ga gaci, wanda zai haɗa kan ƙasa, ba wanda zai wargaza mana ƙasa ba, wanda zai ga tausayinmu, ba wanda yake neman mulki ido a rufe don ya wulaƙanta mu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da waɗannan watanni masu alfarma, Allah kai mana gata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka ƙwato mu daga wato hannun miyagun 'yan siyasa. Allah ka canza mana da na ƙwarai 'yan siyasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗannan watanni bayin Allah kar mu yi wasa da su. Wallahi mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da tsarkake zukatanmu, mu ci gaba da ayyukan alkhairi, mu gabatar da addu'a, mu gabatar da sadaka da manufa. Ubangiji Allah, a inda aka samu ɗin Allah ka fidda mu. Wallahi sai mu ga mun fita, Allah zai ba mu. Domin kai talaka baka da ta cewa, baka da katabus. Wasu sun riga sun ɗaura cif cif yanzu, ko ku yi zaɓe ko kar ku yi zaɓe, ku kuka sani, da walawala ma za su haye. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, albarkan waɗannan watanni masu alfarma da muke ciki, Ubangiji Allah ka ba mu mafita. Kai a matsayinka na musulmi baka kin kowa, baka kin mutum don halinsa ko don jinsinsa.
Ko don ina yake, amma dole ka kishi in zai ki Allah, dole ka kishi in zai kawo wa addinin musulunci cikas, dole ka kishi in zai kawo wa ƙasa rikici. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi roƙe shi zai amsa mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan tasafa layl, idan dare yayi tsakiya, sai Allah ya umurci mala'iku su buɗe ƙofofin sama bakwai gaba ɗaya. Rahamar Allah ya ta kwararowa. Sai Allah ya ce wa ke da buƙata ya roƙe ni in bashi, wa ke da zunubai ya neme min gafara in gafarta masa, wa ke cikin matsala ya roƙe ni in yaye masa wannan matsala. To muna cikin matsala, mu raya darare, mu tashin dare, mu roƙi Allah akan duk damuwanmu. Gwamnati fa in ta yi kyau, ƙasa ta yi kyau. Gwamnati fa in yayi muni, ai mun ɗanɗana. Duk ɗan Najeriya ya ɗanɗana, wallahi kowa ya ɗanɗana, kowa malamin kansa ne, ko kuma ana ciki. To saboda haka ‘yan uwa bayin Allah, mu raya wa'annan dararen. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wake da damuwa in yaye masa, ba mu da damuwa, to mu tashin dare mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya yaye mana. Hakan ba zai gushe ba hatta ta dila alfajir, har sai in alfijir ya keto. Kuma kai in ka kwanta kamar an kwantar da sanda, sai mishari. A ka ɗebi rabin yankin rabonka a yankin dare, ka ɗebi rabonka a yankin dare. Kuma kun sani Allah tabaraka wa ta'ala ɗan gatan yana ma musulmi gata. Ko da yauce ka koma ga Allah, shi Allah farin ciki yake. Duk sanda ka yi wa Allah, ka yi burus da Allah, Allah fushi yake. Shi ɗan adam, kamar yadda wani malami yake cewa, shi ɗan adam a lokacin da kake matsa masa da roƙo yake fushi da kai. Shi Allah kuma lokacin da kake barin roƙonsa yake fushi da kai. To mu nemi yardan Allah mana da roƙon Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, musamman ahali sunna, idan akwai tsabtataccen zuciya kun fi kusa da Allah. Don me? Domin duk wanda yake cewa da annabi yake koyi sallallahu alaihi wasallam, ai shi kenan, shi kam ya caɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, amma ya ce fa liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya ce tabbas ku bayin Allah masu imani, al'amari na koyi ya kasance a gare ku game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabansa. Amma fa ga wanda yake ƙaunar lahira, yake ƙaunar saduwa da Ubangiji, saduwa ta alkhairi, salaman salaman ka shiga aljanna. Kaga wa'annan da suke birgima akan naira, wallahi falatan gurrannak, kar su yaudare ka, kar su raɗar da kai. Wallahi rayuwa ce ta asara in ba wanda Allah ya masa arziki ya tuba ba. Kai da kake talaka, amma kai kasan dalilin da Allah ya halicce ka ya kawo ka gidan duniya, kai ne ɗan gata. Don me? Don ka tabbatar cewa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci jinsin aljanu da jinsin ɗan adam ya zo duniyan nan don wata buƙata ba.
Illa liya'budun, sai don su bauta mini. To in kuɗi ne, in kasuwanci ne ya rufe maka kai, ko mulki, sai ya ce ma uridu minkum min rizqin. Ba muna nufi da halittanku ku azurta Allah ba. Wa ma uridu an yut'imun. Kuma ba Allah yana nufin da halittanku ba don ku ciyar da shi ba. Don ya tabbatar muku da hakan sai ya ce inna Allah huwar razzaq. Lallai Allah shine ma'aboci mai azurtawa, zulquwa, kuma shine ma'abocin ƙarfin da in ya kama ka babu kubucewa, matin, amintaccen ƙarfi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yadda kawai muna hannun Allah mana. Mu yadda kawai mu ɗin nan gaba ɗaya shari'a musulunci ke jan mu, ba mu muke jansa ba. Sai Allah ya maka mafita, ya baka arziki. Don me? Allah ne ya tabbatar. Ya ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, haƙiƙa yadda ya kamata ka ji tsoronsa, ka ji tsoronsa. Wallahi Allah ya ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan, zai sanya maka mafita a rayuwanka. In kana da mafita a rayuwa, me ya dame ka da mai dukiya? Me ya dame ka da mai mulki? Allah ne ya sanya maka mafita. Duk damuwanka Allah na warware maka. Kana ibadar Allah, kana sadaka, kana azumi, kana zakka, kana kyauta, kana ihsani, kana kyautatawa iyaye, bayan rasuwansu kana bin su da addu'o'i da gafara. Mafita ya samu ko bai samu ba? Kai wa yarzuquhu ma, har zai azurta shi ma min haisu la, ta inda bai yi tsammani ba. Yawa. Kwatsam kai ka waye gari kaga kana cikin dukiya. Ba ruwan Allah da wannan. Bari in gaya muku, wani delegate bai taɓa ɗaukan karɓan kama kuɗi nasa 100,000 ba. Wallahi bai taɓa ba. Wani delegate. Yanzu ba, can a ƙauyenmu yanzu wani ya saya keke NAPEP ɗinsa, wani ya saya irin akori-kura ɗin nan, yana garawa yana samun naira 200, naira 200. Wa ya bashi? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. A 'yan siyasan ma, idan ana neman wanda yake na baya a cikin 'yan siyasa, an ce delegate shine na baya, da Allah ya taso yin kyautansa. Na, ai, ni na ɗauka wanne ma. Da Allah ya ɗauko yin kyautansa, sai kawai ya ɗaga darajar delegate ɗin. Ya zamanto executive ma sai ya saurare shi. Wa ya ba shi wannan daman? Allah. Saboda haka kawai ka yi tawakkali da Allah, ka dogara da Allah, Allah zai kawo maka arziki ta inda baka yi tsammani ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, sa'an nan abin da zan bayani na kusan da ƙarshe, ku sani fa kowa ya tattali, kowa ya tanadi, tashin kiyama fa yana gab da zuwa. Don me? Alamomin ya bayyana. Saboda haka kenan in da kana jin tsoron Allah da kaɗan kaɗan ka yawaita shi. Me alamomin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ala inna baina yaday sa'a fitanun. Ku ji tabbas gabanin gab da zuwan tashin kiyama za ku ga fitintunu sun yawaita. Hatta yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Har ɗan adam ya waye gari yana mai imani cikakke, saboda irin wa'annan taɓargaza, kamin yamma ya zama kafiri. Misali, ya ce shi ba ruwansa da musulmi. Ba ruwansa da musulmi. Musulman ma me suke taɓukawa? Su suka fi ta'addanci, su suka fi kaza kaza. Sai ya ce shi zai je kinkimi babban arne, shi zai zaba. Kuma ba ruwansa da wani malamin da zai masa nasiha. Kuna tsammani wannan imaninsa yana nan? Me ya kai shi? Fitinar rayuwa, son kuɗi. Har ya ɓarar da addini bai da labari. To wannan alamomi ne na tashin kiyama.
Ya sake cewa wala taqumu sa'a hatta yaksuru mal. Kiyama ba za ta tashi ba har sai kuɗi ya yawaita a bayan ƙasa. Za ga yaro ɗan shekara 18 yana nuna, yana maka lissafin tireloli. Yana maka lissafin mai tireloli. Ba ma kuɗin ba, kuɗi kan yanzu kan ma bai san lissafinsu ba. To wannan alama ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Ya sake cewa ba za a yi tashin alkiyama ba hatta ya ɗufu rajulu bi zakati malihi wala yajidu man ya'khuzuhu. Za a waye gare mutum ya ɗebo dukiya na zakka yana yawo da shi a gari, bai samu waye zai ba zakkan ba, saboda kowa yana da wadata. Yaje kuma za ku ga kayan ababen hawa za su yi birjik birni da ƙauye. Yanzu ka ƙaddara a cikin hankalinka, a cikin tunaninka, a ce maka za a baka miliyan yau, ka kawo ƙauyen da yake akwai gidaje guda 15 zuwa 20 babu mota a cikin gidan, a cikin garin, da kyar ka ci kuɗin nan. Har riga akwai mota da mashin. To wayannan duka ni'ima ce, amma suna cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda haka kowa kenan ya ɗaure bandansa, tafiya ya kusa. Sa'an nan kuma idan ba ku gane misalan nan ba har yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a yi tashin kiyama ba har sai wani ya buge wani ya kashe har lahira. Da za a ta da matacin a ce me tsakaninka da wani ya kashe ka, sai ya ce babu. Kai da ka kashe wani, da za a tambaye ka me tsakaninka da shi, sai ya ce babu. Jama'a, babu yanzu. To har yanzu ba ka gane yanzu tafiya ya kusa? To gera imaninka. Ni ma in yi ƙoƙarin geratawa. Gaba ɗayan mu, mazan mu da matan mu, gera imanin. Duniyan nan a ƙarƙashin ni'ima, ku duba kwalliyan da ake wa duniya yanzu. Duk gidan da kake baka tsammani, in ka je ƙauye sai ka je kan samu wani ya dire ya yi shi, wani ma an gina shi an jefar, ba a amfani da shi. Idan ya je ya zaga ya zaga da ya ce ya zo ya ce to a rusa min wannan, zai sabonta wani, in ya sabonta ya sake kullewa ya tafi. Jama'a, muna gani ko ba ma yi? To wallahi duka wa'annan alamomi ne na tashin kiyama. Don haka gaba ɗayanmu muna tawassuli kuma muna roƙon addu'o'inku. Kamar yadda kuka sani, shugaban malamai na jiha da darektan agaji da ni mai riƙe musu boro, insha Allahu Allah ya nufa za mu je Makka bana aikin haji. To ku yi mana addu'a, mu ma insha Allahu za mu muku. Kaga za mu dace da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah ya nufe ka da alkhairi sai ya haɗa ka da wazirai mabiya masu alkhairi, suna muku addu'an alkhairi kuma kuna musu, suna son ku kuma kuna son su. To muna fata mu zama haka, mu yi wa ƙasa kuma addu'a, mu wa shugabanninmu da gwamnoninmu addu'a. Wanda yake bauɗaɗɗe Allah ka gera shi, wanda yake akan hanya Allah ka ɗorar da shi. Iyakar namu addu'a. Ta Bahaushe wai ta malam baya wuce amin. Saboda haka mu dai mu riƙi wannan makamin. Ko ba ku gane ta ba? Manzon Allah ya ce addu'a silahul mu'min.
Addu'a shine kawai makaminka a matsayinka na mai imani. Ba ana nufi kawai don kankancinsa ba, shi ɗin kurun ka rungume shi ya isa. Domin ita addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amsa maka ta hanyoyi guda uku. In Allah ya so ka ce ya Allah, kamin gobe Allah ya bani miliyon 1. Da safe ka je an kwankwasa kuma ka ƙofa, yaya an aiko ne an ce in miƙa ma wannan ka samu miliyon 1 ɗin. Allah na iya yin haka. Kana yin addu'a Allah na iya cewa to musiba da bala'in da na ƙaddara akan wane, bene zai rubta a kansa. To yanzu albarkan wannan addu'an ba benen zai rubce ba, za a dan samu ɗan ƙora-ƙora ya faɗo kansa ya karkaɗe. Albarkan addu'an da ka yi. Kana iya yin addu'a, Allah ya ce bawan Allah, bawa na ya roƙe ni, amma wannan addu'an ba zan kai mishi yanzu ba, na ajiye masa ranar da zai fi buƙata. Wace rana ka fi buƙata? Ranar tashin alƙiyama. Sai a zo maka da addu'o'inka tili tili tili, ladansu, a ce maka ga ladan addu'o'inka na lokaci kaza da kaza da kaza da kaza, ka ce ina ma Allah da baka saukar mini ko ɗaya ma a duniya, saboda ranan ka fi buƙata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq ya ce Allah na kunya musulmi mumini ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi ya sauke wannan hannayen ba tare da Allah ya amsa masa ba. Sai dai kada ka nemi wato wasu addu'o'i na mahaukata. Mahaukaci amma ba mai tsintan bola ba, mahaukaci ne a cikin kwaɗayinsa. Talaka ne bulsa ya ce Allah ka bani mulkin Kano. Dan Allah wannan ya yi adalci a wannan addu'a? Kaga bai kyauta ba. Kuma baya da takalmi, sai ce Allah ya bani mota, takalmin sawa bai da. To ka roƙi mashin mana, ka roƙi keke mana. Ko kuma ya ce Allah na yi ta roƙo, na yi ta roƙo, baka amsa mini ba. Wai abu ya ɓaci. Kai mumini in ka gama yin addu'anka, ka yi yaƙini a zuciyanka Allah ya karɓa, ka nemi guri ka kwanta, ka bar wa Allah sauran. Kai ɗan adam, zuwanka duniya fa Allah ya riga ya gaya maka dalilin zuwanka duniya. Don haka kada ka kwana da cewa baka samun wata damuwa ba. A'a, Allah ya ce tabarakallazi biyadihi almulk. Ko sai mai gaba, allazi khalaqal mauta wal hayat. To Allah ya ce albarkokin duniya da na lahira duk ya yawaita a hannun Allah, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Amma da ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum ne fa, don ya jarrabe ku. Don haka mutuwa da rayuwa na malamai sun yi masa fassara da yawa. Suka ce mutuwa shine ka zama jahili, mutuwa ne, ko ka zama kafiri, ko ya zama kafiri, mutuwa ce, ko ya zama mai talaka ba abinci, mutuwa ce, ko ya zama mai, ko ya zama mara lafiya, ba abin da yake iya tabukawa, mutuwa ce. Hayat, rayuwa kuma fa, ilimi rayuwa ce, imani rayuwa ce, dukiya rayuwa ce, ka samu walwala ta kowace ɓangare rayuwa ce. Amma duka Allah ya tattara su ya ce menene dalilin yin haka? Liyabluwakum, don ya jarrabe ku. Ayyukum ahsanu amala, wane ne daga cikinku da zai kyautata aikinsa ya gyara? To kaga sai ba ranar da za mu rabu da jarrabawa.
Yau na rashin lafiya, gobe na ɓacin rai, gata na talauci, wace gari kuma na me? Na damuwan iyali, can can gaba fa na samun rashin aikin yi ko na rashin promotion, duka dai gashi nan. Sai ga wani yanzu yanzu ya zo ya wuce ka da kuɗi. Ba Allah ya baka ƙarfin imani ba, sai ka ce to ni ma dai yaki haram yaki halal za mu tafi. To kaga an faɗi. Sa'an nan kuma kun san abin mamaki, Allah ya ce fa kamin ka zo duniya ya riga ya gama halittar arzikinka. Wallahi babu ƙari, komai himmanka, komai kasalanka, babu ragi. Amma kai mai imani ba a son ka zamanto kasala, macecen zuciya. Almu'minun qawiyyun khairun min mu'minin da'if. Mu'mini mai kwazo, mai kazar-kazar, shi ya fi alkhairi akan mumini wanda yake mai rauni. Mai imani ne kullum a masallaci za ka same shi, amma ba kokobo, baya motsi. In inuwa ya kaura ya kawa, shi ma ya bita, ya zama dan me Allah ba ku mu samu. To kaga duk ayyukan da aka ce mutane su yi rige-rige a kai baka ciki. Kuma Allah yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi wanda za ku samu gafaran Allah a ciki, da kuma gidan aljanna wanda faɗin gidan aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talakan aljanna shine zai samu kamar me, kamar duniyan nan 10. Wannan kan ba a lissafa shi cikin masu arziki a cikin aljanna. Ko kamar Jimeta aka ce maka, ai ka huta. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin, ya ce za a zo da talaka na ƙarshe, wanda idan ana lissafa talakawan duniya shine na ƙarshe, shine ɗan auta. Amma ya yi aikin alkhairi, ya yadda Allah ne ya bashi ɗora masa wannan, imaninsa kamar dutse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a je a tsoma shi a aljanna, cit aka fid da shi kamar yadda aka yi tsoma mai alƙalami cikin tawada. Sai a fid da shi a tambaye shi, bawan Allah, tunda Allah ya halitta ka har zuwa yau ka taɓa cin wahala? Sai ya ce, ya manzon Allah, ban san halittan da ake kira wahala ba. Tuni ya mance. Ya ce za a kawo mai jin daɗin duniya na ƙarshe, a tsoma shi wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Sai a fid da shi, a ce masa, bawan Allah, ka taɓa ɗanɗanan daɗi tunda Allah ya halicce ka? Ce bai san halittan daɗin ba, tuni ya mance. Wani zai yi mamaki, to zan ba ku ƙaramin misali. Ƙaddara Malam Abubakar jiya an yi masa tuwon shinkafa, aka faffasa kaji a kai, ya take cikinsa sai da ya bari. Ko? Jiya fa, amma yau tun da safe har yanzu bai ga tuwo ba. Tsakani da Allah zai tuna ƙoshin jiya? Tuni har ya mance. Ko ba haka ba? Haka nan kuma idan jiya ya wuni da yunwa, ya idonsa har ya yi jazur, amma yau sai ya haɗu da girki, sai ya auna wa kansa, don Allah zai tuno da yunwan jiya? To a sai ga misali ya bayyana fili. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu nemi aljanna.
Aljanna dai ba a shiga da aiki, sai in Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. To bayan an yi aikin, a roƙi Allah kuma sabati, domin ba abin da ya fi tsanani irin sabati. A ce ka yi rayu da imani har ka shiga kabari da imani, to wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa Allah ya yabi irin wa'annan bayin Allah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai bayina da suka ce lallai sun tabbata akan imaninsu, to kullum mala'iku suna saukowa akan suna masu kariya daga fadawa cikin azabar Allah. Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, su mastagamu suka tabbata akan hakan ba su canja ba. To rabbuna Allah ɗin nan ya ƙunshi ayyuka da yawa, ya ƙunshi duk abin da kake yi don Allah din, ya ƙunshi imaninka don Allah din, ikhlasinka don Allah din. Sun mastagamu suka tabbata akan haka. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassaukowa a kansu. Wasu malamai suka ce a koda yaushe. Wasu malamai suka ce a mala'ikun da suka sauko za su ɗauki rayuwansa, su ne za su ce masa kada ku yi baƙin ciki da barin duniya, kuma kada ku ji tsoron barin duniya, kar ku yi baƙin ciki da fuskantar lahira. Wa abshiru, ana muku albishir ne kawai da me? Bil jannati allati kuntum tu'adun, da wancan aljannan da aka yi muku alkawarin ta, to albishirin ku yau. Wasu malamai suka ce sai a kawo maka bidiyo na aljanna din, kana ganin ta gata, har kana cewa ku yi saurin ɗaukar rayuwa. Wasu suna ihu, suna da kuka, faɗi tashi, kai kuma ba ruwanka, ka riga ka gama, ka jefa ka caɓe. Amin. Ana maka wanka, ana maka likafani, ana maka sallah, ana rungumanka akan gadon mutuwa, kana cewa ajilli, ku gaggauta ni, ku kai ni da wuri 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 wuri. Ya bar muku dukiyan, ya bar muku siyasan, ya bar muku kowace shirme a duniya. Yana cewa a yi mini, a kai ni da wuri wuri. Kowa na ji sai ɗan adam da aljan kawai. Kuna ban kwana da shi, shi kam yana jin shi kenan. Allah Ubangiji azurta mu da wannan ƙarshen rayuwa. Kafiri fa ko munafiki fa, ana kai ya ce da kun san inda kuka kai ni, da ba ku kai ni ba. To muna ji ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya rasu, ku yi saurin kai shi makwancinsa. In mumini ne can ya fi masa, in kafiri ne, in munafiki ne, kun huta. Allah ya tsare mu ya kare mu. Dan haka yan uwa musulmi, kamar yadda muka ɗan yi nasihohi na a tagaice, abin da muka yi kuskure a ciki Allah ya gafarta mana, abin da muka dace a ciki Allah ya tabbatar mana da shi a zukatanmu, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuma lokacin kiran sallah ko? To ayi addu'a ko? Abin da muke so kenan. Bari mu ba malam mai mana su.